بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah godiya, Allah mai komi mai kowa, wanda ya kaddara wannan haɗuwa a wannan rana, wato a ta Laraba, wadda ta yi daidai da 29 ga watan biyu, hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448 daidai, a wannan gari kuma na Abuja, a cikin wannan haɗuwa da ta haɗa ƙasashe daban-daban a ƙarƙashin haɗuwar kai da kuma sulhu da kuma addu'o'i ga ƙasa da kuma ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah, muna roƙonka bi annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka taimaka mana Allah, wannan haɗuwa Allah ka sa mata albarka. Kuma wannan haɗuwa Allah ka sa ta zama sanadiyar haɗuwar kan Najeriya da sauran ƙasashe da kuma sanadiyar kariya ga musulunci da musulmai baki ɗaya. Allah, muna roƙonka ka taimaka mana, Allah ka haɗa kanmu, kuma Allah ka kyautace niyoyi da manuhohinmu. Muna roƙonka Allah da albarkar sunayenka, hitintinu da ke gudana cikin wannan ƙasa da ƙasashen da kusa da ita, Allah ka gusar da hitintinun nan. Allah ka gusar da suwa. Wannan lokaci da ake ciki na matsalolin siyasa, Allah ka sa duk abin da aka yi a yi lahiya lau, kuma a ƙare lahiya lau. Hitintunun siyasa Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka sa a yi siyasar ga da zaɓe da kamfen a yi lahiya kuma a ƙare lahiya. Kuma Allah ka yi mana zaɓi, Allah ka yi mana zaɓi, Allah ka zaɓan mana abin da ka sani maslaha na gare mu a nan duniyar mu da lahirar mu.
Haka nan sauran ƙasashe, Allah ka yi mana jagora. Ita ma wannan ƙungiyar, Allah muna roƙonka ka shirya shugabanninta ga duk abin da kaka so kana yarda da shi, kuma ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai, ka jagorance su zuwa ga abin da kake so kana yarda da shi. Da mu da suwa, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa aljanna makomanmu. Bayan haka nan jama'a, ina so in tunatar da mu ga wani ɗan abu kaɗan. Wato matsaloli na da yawa, kuma kowanne mutum yana da tashi matsala. Amma ni nawa fahimta, abin da ke kawo matsaloli da yawa, ƙasashen waje suna magana Najeriya a talauci a akwai, menene a akwai, ba talauci an ga Najeriya haka nawa da aka nuhi ba. Ni nawa fahimta, amma 'yan Najeriya na da matsaloli. Mutumin da ya kamata 10,000 su yi mai kwana 10, in ka ba shi 50,000 zuwa banda gobe ya kashe su. Wannan ita ce matsala. Ni nawa fahimta, wannan shine matsala. A alhali abin da ya kamata kowa ya tsaya matsayi nai. Kowa ya tsaya matsayi nai. Ga nawa fahimta, abinci da kun ka gani duk abinci guda ne. In ka ga wani abinci da ya bambanta da wani, kwaskwarima ɗaya aka yi mai. Kwaskwarima ɗaya aka yi mai, a gyara shi, a sa mai kaza, a sa mai kaza. Amma ko ba a sa shi ba, wannan abin ko ba a sa shi ba, ka ci kana ƙoshi.
Kuma zai amfani ga ciki.
Sannan abu na biyu, sutura da kuke gani, wagga sutura mai tsada, wagga mai arha, duk sutura guda ta, kwaskwarima ne. Ko baka sa babbar shadda ba, ka sa yadin ka ɗan cana, kana rayuwa da kowa ya rayu. To duka gine-ginen gidaje da kuka gani ana ta yi, ana kashe kuɗi, kwaskwarima ce fa. Da gidan ƙauye da gidan birni duk gida na fa. Kowane ka shiga kana kwana har safiya ta waye, babu abin da ke samun ka. To duka abin da ya kamata mu mai da hankalinmu kenan. Duka wannan kwaskwarima, kwaskwarima ɗaya ce, ba wani abu ba. Motoci waɗanga da kuke gani na hawa, da mashin na hawa, da jakkai da awaki, duk ana hawansu na don a biya wata buƙata. Duk buƙatar da kake so kai cikin gari, jaki na yi maka ita. Ba sai ka hau mota ba. Ba dariya naka so ku yi ba, so nake ku mai da hankalinku ga abin da naka so ku gane. Kowa ya tsaya inda Allah ya aje shi. In ya baka jaki, tsaya nan. Jaki, ni kaina ɗin ga da kuke gani na, na yi zuwa kan amarya da jaki. Ni ɗin ga da kuka gani, na yi zuwa kan amarya da jaki. Ga jaki nika aza amarya da ni da abokan tahiyata. Mu ko tai mu kai ta har gidan mijinta. To in jaki Allah ya baka, tsaya gare shi. In kana da rabon mashin, kai kaka yi wata rana. To ku lura da irin wannan, ku bar ɗora ma kanku abin da ba ku da. Kowa ya tsaya ga abin da Allah ya bashi, sai a zanna lahiya. Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, kama wada ɗan Mas'ud ya ruwaito, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi. Lalle ɗayan ku ana tara halitta ta yana cikin cikin uwa ta 40 yawman nutfatan, kwana 40 yana maniyi, summa yakunu alaqatan, sannan ya zama jini, misal zalika, misalin kwana 40, summa yakunu mudghatan, sannan ya zama tsoka, misal zalika, misalin kwana 40, summa yursalu ilaihi malaku, sannan a aiko mala'ika zuwa gare shi, fa yanfukhu fihi ruha, ya busa rai ciki nai. Fa yu'maru bi arba'i kalimatin, a bashi umarni da kalmomi guda huɗu. Na farko, bi katbi rizqihi, da rubuta arziki nai. Jama'a, dukkan mu kowa Allah ya rubuta arziki nai tun kamin a haihe shi. To abin da kaga ka samu, yi hankuri da abin da ka samu, shi an ka rubuta ma. Abin da kaga baka samu ba, i biɗa ta hanyar halal, babu laihi ka yi biɗa ta hanyar halal, saboda Annabi ya ce, "Ahris ala ma yanfa'uka wasta'in billah."
Ka yi kwaɗayi ga abin da ke unhwaninka, ka nemi taimakon Allah. Babu laihi, amma ka nemai ta hanyar da Allah ya halitta. Amma ka sani an rubuta arzikinka. An ba shi umarni bi katibi rizqihi wa ajalihi, da rubuta ajali nai, wa amalihi, da rubuta aiki nai, wa shaqiyyun aw sa'idun. An kuma rubuta, kun ga an rubuta arzikin mutum, an rubuta ajalin mutum, an rubuta aikin da mutum zai yi, kuma an rubuta makoma ta in ya mutu, shaqiyyun aw sa'idun. Abubuwan ga guda huɗu ga hannun Allah suke shi kaɗai. Kuma Allah da kai ne shi ya ce, "Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu."
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah ya ce, "Fabtagu inda Allahi rizqa," ku nemi arziki a wajen Allah. Yaya aka nema arziki ga Allah? Ya ce, "Wa'buduhu," ku bauta mai. Abinda aka nihi ku neme shi ta hanyar da ya umarce ku shine bauta. Bin umarnin Allah shine bauta da nisanta hani ne. To, wa'buduhu, ku bauta mai wajen neman arzikin nan. Washkuru lahu, ku yi mai godiya in ya baku. Ku bar renawa. Allah yana baka, kana dibin na wani, duniya ba a cin mata. Ni ɗin ga na ga wani mutum ya gina gida, kowa kallon gidan na ya kai garin na, amma da ya tahiya wani wuri ya dawo, bulldozer ya taho ya biɗa daga nan Abuja ya kwashe su, a tai a buge mai gidan don dan dai kaso sabo zai yi, sai da an ka riƙe shi. To duniya ta baka cin mata, ya yi duk abin da ya ka iyawa, amma kuma ya to ya ga ashe duk aikin banza na yi ga gidan da ya hina shi. To rayuwa haka nan take. Kowannenku ku nemi arziki wajen Allah, ku yi mai godiya, ku yi mai godiya, sa'an nan ku jingina ga Allah shi shi kaɗai. Tun da dai waɗanga abubuwa huɗu ga hannun Allah suke, babu su ga hannun kowa. Babu mai iya cewa idan baka yi kaza ba zan iya hana maka abinci. Ba mai iya hana ma abinci don bai san sadda an ka rubuta shi ba. Ba mai iya kashe ka don bai san inda rai ne yake bale naka. Aikinka shine aikinka, makomarka aikinka ke kawo ka gare ta. Saboda haka jama'a, ku dogara ga Allah, ku jingina zuciyarku ga Allah. Abinda duk kuke yi, ku yi saboda Allah. Abinda kuka bari, ku bari saboda Allah. Duk wanda ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana tare da shi. Ku dogara ga Allah. Allah ya ce, abin nan, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Alladhina yuqimuna as-salata.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce, innamal mu'minuna, dama waɗanda an mu'mine na gaskiya, musulmi waɗanda an musulmin ƙwarai, alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Ka tsaya ka dibi alamomin ga da Allah ya faɗa, sifofin ga guda huɗu, ka jiya haka nan kake, in ba haka nan kake ba mumini kake ba. Alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waɗanda ya an ka ambaci Allah da ƙyacewa tai, sai zukatansu ta ji tsoro. Wa idza tuliya alaihim ayatuhu, in an ka karanta musu ayoyi nai, zadatuhum imanan, sai ta ƙara musu imani. Na uku, wa abin nan, wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogaro ga Allah ubangijinsu. Na huɗu, wato suna dogaro ga Allah, ba su dogaro ga wani. Na huɗu, alladhina yuqimuna salata, waɗanda suke tsaye da sallah. Suna tsaye da sallah da kyau. Babban matsalar mu yau, sallah ma ta zama abin da ta zama.
Jama'a, dukkan ku wakilan jama'a kuke. Duk yau ba damuwanmu, duka damuwanmu ta koma ƙauye. Duka damuwar da muke da ita yau ta koma ƙauye. Jama'a, ku ɗauki mataki. Yana da kuɗin da zai hidda zakka ba. Radda an ka tsaye sai ɗan takara, First Lady guda 90 ya sau. Kuma duk inda aka saishe su, waɗanda dai ni sani, an ce ya te ya saye su wurin radda aka tsaye sai takara. To jama'a, shi ina unhwanin waɗanga abubuwa, kuna tara dukiya ba ku hidda zakka? Ya aka yi magana ku ce ai dukiyar ma'aikatan gwamnati ta. Ma'aikacin gwamnati ba musulmi na ba? To ai musulunci, musulmi ya ce ya hidda zakka. Cewa an kai buniyal islamu ala khamsin. Daga ciki an ka ambaci zakka. Kun ga akan musulunci na an ka gina. Shin kai ma'aikacin gwamnati ba musulmi kake ba? To me yasa baka hidda zakka? Jama'a, ku hidda. Ai ko yaya yake dai, musulmi Allah ya azama ya ce hidda zakka. Ko dai mi ya kai, ko ɗiba kanun mutane ya kai yana sai suwa, ai musulmi dai Allah ya ce hidda zakka. To ku hidda zakka kuma ku taimaki mutane. Abinda Allah ya hore muku, ku ɗiba cikin aljihunku, ku ɗiba cikin aljihunku, ku zanka bayarwa sadaka. A man la yarham la yurham, duk wanda bai tausayi ba a tausayi nai. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mutanen da ke cikin ƙasa, ku yi tausayi, Allah da a cikin sama ya tausaya muku. Allah ya ce to waɗanda sun ka cika abubuwan ga guda biyar, ula'ika humul mu'minuna haqqan, wa'yanga su ne mu'minai na gaskiya. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah, siyasa muke cikinta. Yanzu na za ku hidda dukiya ku ɗora a wagga banza, kuna ta iya abin da ya kamata. Ku ko matasa, da ku nake kamin in tsaya. Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, ahbib habibaka haunan ma, asa an yakuna baghidaka yawman ma. Ka so masoyinka da sauƙi. Siyasar da ta wuce, a wani ƙanin uba ne ya samu yuƙa, da wanda ya samu yuƙa da uba ne uwarsu guda ubansu guda, saboda fati ya saba. To yau waɗanda ya yi faɗan saboda su sun bar fatin wancan, sun dawo cikin wani fati. To ina za ana? Ahbib habibaka haunan ma, ka so masoyinka da sauƙi ƙwarai. Asa an yakuna baghidaka yawman ma, yana yiwa wata rana ya zama maƙiyinka. Ku bar wahal da kanku game da 'yan siyasa, ku dibi wanda ya dace ku zaɓe shi. Kakka yi faɗa da kowa, kakka yi faɗa da kowa. Galibi mai yawa waɗanda sun kai faɗa don a ci zaɓe ba su cin unhwanin siyasar nan. Mai yawa ba su cin unhwaninta. Saboda haka ku dibi wanda ya dace kuma ku yi zaɓe saboda Allah, ba don kuɗi ba. Wa abghid baghidaka haunan ma, asa an yakuna habibaka yawman ma. Ka yi ƙiyayya da maƙiyinka da sauƙi. Don kana adawa, ana adawa, kakka bi ta wannan ɗan siyasa. Duk abin da kuka ganin suna yi, in sun ka gama sai ka ga suna lalewa. A kowa bai da takaicin wani. Ku suka izawa ku je ku yi ta faɗa. Matasa, da ku nike. Matasa, da ku nike. To ku yi ƙoƙari ku bi abin da shari'a ta umarce ku. Wanda duk kuka so, ku so shi da sauƙi. Yana yiwa wata rana ana nan tare da shi ya koma wani fati ya baka nan, wannan fati ya gama, ya haɗa ka faɗa da su kuma ya tai ya tai. Ka yi ƙiyayya da wanda ka ƙiyayya da shi da sauƙi, wata rana kana nan yaka dawowa inda kake. To ku yi abubuwan da kuke yi, ku yi su saboda Allah matasa, ku bari mu zanna lahiya. Matasa, ku yi abubuwan da kuka yi tsakani da Allah, ku yi yadda ya kamata, ku bari mu zanna lahiya. Hitina duk ku aje ta wajen zaɓe. Wanda duk ya ba ku ƙwaya ya ce ku sha don ku tai ku yi kuwa, ku ce ya tai fara ba ɗiya ne ku gani. Kai ko ya ba ɗiya ne, kar ku yadda ya sha shi ma. Shi ma ya sha ku gani. Allah ya sa kuna ganewa matasa. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya gwada mana siyasa ga an yi zaɓuɓɓukan da aka yi lahiya, an ƙare lahiya. Kuma Allah shi mana zaɓi.
Daga sama har ƙasa, Allah shi mana zaɓi, Allah ya zaɓa mana abin ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abbas Muhammad Jega, mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na biyu, shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi kenan. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. A yan uwa, da ji ko da duba lokaci, ina ga ya kamata mu dan